الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Baka yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na yininka a Ramadan, to ya kai mai azumi, nake mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tattaunawa akan yadda za mu samu Ramadan, azumin Ramadan da falalan shi da alkhairan shi da komai da Allah subhanahu ta'ala ya sanya na albarkatu a cikin wannan wata, mu same shi, mu samu kaso mai tsoka kafin fitan shi. Wanda muka faɗi cewa wannan ba zai yi ba sai da kyakkyawan shiri, sai da tuba zuwa ga Allah, sai da yawan addu'a, sai da sa himma da ɗaura aniya, sannan sai an yi tsari. Muka yi magana akan cewa cikin tsaruka mutum ya tsara ma kanshi maganar sallolin farillai, sannan nafilfili, sannan azkar, karatun ƙur'ani, domin duk ya ci riban waɗannan abubuwa. Za mu yi magana akan yinin mai azumi, wato a matsayin azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana cewa mai azumi ana so ya nisanci dukkan abubuwan da za su yi ƙwarzane, za su yi miki a cikin wato ga watan shi na azumi. Domin ibada ce kamar yadda muka ambata mai girma mai daraja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san iya ladan da mutum zai samu lokacin da yake yin azumi, sawa'un na nafila ko na farilla. Mu yi ƙoƙari kada azumi ya zama muna al'ada. Idan mutum ya saba da azumi, azumi na zama mashi al'ada, sai ji in ya ɗauki azumi ɗin nan kawai shine dai kawai baya cin abinci har zuwa faɗuwar rana, baya shan abin sha, kuma yana ƙawacewa sha'awan shi. Wannan shine abin da muka ɗauka na haƙiƙanin azumi. Wannan na'am haƙiƙa ce ta azumi ta zahira, amma haƙiƙan azumi wanda ake mutum ya ƙudurce shi kuma ya tarbiyyantu akan shi, shine kange kai daga saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kange kai daga duk wata yasassar magana, kange kai daga duk abin da ba alkhairi ba, ya kasance mutum ya nisanta daga gare shi. Yana daga cikin abubuwa da za su nuna muna haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq. Idan ranar azumin ɗaya daga cikin ku ta kasance, hadisi ingantacce cikin Bukhari, to kada ya faɗi batsa, kada ya fasikanci, wannan duk abin da yake na harshe kenan. Ba kiyaye harshe daga cin abinci kawai ba da abin sha, har kiyaye shi daga wata ma'ana wadda za ta iya taɓa azumi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'im. Har mai da sakamako ga wanda ya cuce ka ko wanda ya zage ka, wanda shari'a ta yarda da shi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, illa man zulim afwan. Allah subhanahu wa ta'ala baya son maganan mutum ya yi jahar da wata mummunan magana ga wani ɗan uwan shi, sai wanda aka zalunta yana da daman ya faɗi cewa an zalunce shi. Amma har irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ga mai azumi cewa ko da an zage shi, to kada ya mayar, ya ce inni sa'imun inni sa'im, ina azumi ina azumi. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar ƙarya ba da ƙiran ƙarya da shaidar ƙarya, so Allah subhanahu wa ta'ala baya da buƙatuwa zuwa ga azumin shi.
Barin cin abinci da yi da barin sha da ya yi, so Allah subhanahu ta'ala baya bukatan shi. Kenan abin da ake so mu yi azumi shine kiyaye harshe. Kuma shi harshe, kamar yadda muka ambata, duk lokacin da ka shagaltar da shi da ambaton Allah, da kalmomi masu daɗi, da zikirin Allah, da karatun Alƙur'ani, ka lizimci shiru idan inda baya buƙatan kai magana, ka yi magana inda ake buƙatan kai magana, magana ta alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. To za ka ga cewa ka toshe kafofin faɗan batsa, faɗan ƙarya, yin maganan da bata dace ba. Mun sani cewa harshe shine mafi girman abun da ke jefa mutane a cikin wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya faɗi cewa azumi da matsayin shi, ya faɗi jihadi da matsayin shi, da cewa shine ƙololuwan addini, sai ce ala ukhbiruka, ya ce wa sahabin, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kulli, ba zan faɗa maka abin da zai tattara maka duk alkhairai ba na wa'annan abubuwan da muka ambata na jihadi da sallah da waye, domin zai zaburar da kai, zai sa su ne shuguluka shagil, zai ƙarfafa ka. Duk wanda ya kiyaye harshen shi sai ga abun alkhairi, sai ga ambaton Allah, to wannan ambaton Allah yana ƙara mashi fawa da ƙarfi na tashi ya ibada, na tashi ya yi sallah a cikin lokaci, na yin nafilfili. Wannan shirin da yake yi sai ambaton Allah suna ƙarfafa shi. Sai mutum ya ce ba zan faɗa maka abin da zai zama shine zai tara maka wa'annan alkhairai ba, ya ingiza kai tura ka wajen yin su. Ce bala ya Rasulullah. Qala kuffa alayka hada, kuffa alayka lisanaka, ka kiyaye harshenka. Sahabi yake cewa awa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, ana kama mu yanzu ana mana hukunci da abin da muke magana. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thakilatka ummuka ya Mu'adh. Ce kai canka baka san wannan ba? To me ke jefa mutane a cikin wuta, a ja su akan fuskokinsu zuwa wuta, irin abin da harsunansu suka girba? Hal yakubban nasu ala wujuhihim aw qala ana manakhirihim fi nari illa hasaidu alsinatihim. Don haka harshe shine mummunan abu wanda zai iya jefa mutane da yawa zuwa wuta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya mana ishara a cewa kowane yanayi muke mu kiyaye harshen mu, to amma cikin azumi sai ya fi girmama al'amarin. Ce idan ma baka kiyaye harshen ka ba daga faɗan ƙarya da zage-zage da fasikanci, to Allah subhanahu ta'ala bai da buƙata zuwa ga azuminka. So ɗan uwa, azumi makaranta ce da kafinta za ka daina wata ɗabi'a. Daga cikin ɗabi'o'in da ake so ka daina shine kiyaye harshenka. Zai koya maka cikin kwana 30 ɗin nan kiyaye harshenka, duk abin da za ka faɗa ya kasance alkhairi ne. So kada mu yi azumi kawai da rana mun kiyaye ba ma magana ko kuma muna jin yunwa ba mu ci abinci ba, amma za mu iya faɗan abin da muka ga dama. Za mu zauna majalisa mu dinga zage-zage, mu faɗi alfasha, mu yi giban wani, mu yi ƙarya, mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya, jayayya ta siyasa. Duk wannan ya kamata cikin azumi ka tattara ka aji idan kana so azuminka ya kasance salimi lafiyayye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari hadisan Abi Huraira sallallahu alaihi wasallam inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifa. Mutum zai iya magana wanda za ta fusata Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa shi a cikin wuta ta dalilin maganar nan da ya faɗa tafiyan shekara 70,000. So harshe ba abun wasa ba ne, magana ba abun wasa ba ce. Bahaushe na cewa magana zarar bunu, idan ta fito an rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. So duk abun da ka faɗa. So don haka ba zunubi ana nufin mutum ya je ya yi fasikanci ko kawai shan giya, ba shi ake nufi ba a yinin azumi. Har kalmar batsa, kamar yadda kalmar batsa haramun ce, haka rubuta batsa, duba batsa, kallon batsa a cikin azumi, sawa'un a waya, a sikirin, duk abin da ka gani, wannan yana daga cikin abubuwan da suke haramun. Kuma kamar yadda muka ambata cewa zunubi yana sa mutum ya ƙi cin galaba, ya ƙi cin nasara, ya ƙi cin samun ribar azumi. To kafin azumi ma kenan, shi sa muka ce sai mutum ya shimfiɗa tuba. To ina ga ana cikin azumi.
Su don haka yan uwa, sai mun yi ƙoƙari mun kauce wa duk abin da muka san cewa zai gurɓata mana azumi. Daga cikinsu akwai harshe. Manzon Allah sallallahu ya jaddada mana cewa mu kiyaye harshen mu a cikin watan azumi, mu tsare shi, sai mu shagaltar da shi da ambaton Allah subhanahu ta'ala. Ba abin da zai fito daga bakin mu sai alkhairi. To wannan zai taimaka harshen mu ya kasance kyakkyawa, ya yi daɗi a zance, kuma Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadunmu, kuma ya yi muna taufiki wajen dacewa da abubuwa da alkhairai da gafaran da ake buƙata a cikin watan azumi. Kamar yadda muka sha maimaitawa, dacewa da Lailatul Qadr taufiki ne, dacewa da qiyamu Ramadan taufiki ne, dacewa da samun maghfiratul dhunub taufiki ne. Kullum Allah subhanahu ta'ala yana yanta bayi a cikin Ramadan. So wannan duka taufiki ne na Allah subhanahu ta'ala. To za mu same shi da neman yardar Allah ta hanyar kaucewa laifukan da Allah subhanahu ta'ala baya so, musamman amfani da harshe a cikin Ramadan, sawa'un a yinin Ramadan ko a daren Ramadan. Duk wani abu da ake cewa rafath, batsa ko haskanci, mutum ya kiyaye shi. Yada'u ahaduhum ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Manzo sai ce mutum zai bar azumin cin abinci, ya bar abun shan shi, ya bar sha'awan shi. So sha'awa abun nema ce a nisantar da duk abin da zai tada ita, hotuna, magana, chatting, duk abin da aka sani abun nema ne mutum ya nisance shi saboda ya samu azumin shi ya kasance lafiyayye. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, mu samu amfanin wannan wata, mu samu alkhairan wannan wata, mu kasance cikin wanda za su rabauta da gafara a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tare mu a shiri na gaba.